Haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, wannan shine matsayi na ƙololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka. Don me kai za ka yi zina da 'yar wani? Idan dai wannan gatan ya sa a kasuwa kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa a ofishinka kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana, don me za ka yi zina da 'yar wani? Don me ita za ka tauye mata wannan daman? Matsayin uwa shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, ba zina ta yi ta haife ka ba. Inda zina ta yi ta haife ka, da ta tozarta ka har abada. Malam, wata in lokacin da ta haife kan, babanka ma dukan ta yake yi, ta yi haƙuri ta haife ka a gidan aure. Ba abin da zaka biya uwa da shi. Don me kai zaka dinga bin 'ya'yan mutane kana zina da su? Abin da aka maka na gata a gidanku, kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan, 'ya'yanta su samu wannan falala? Matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure. Malam, lokacin da ta ɗauki cikin, wata ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu, kai baka sani ba. Haka ta yi haƙuri ta daure ta haife ka. Yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan kai ɗan gidan wane ne. Inda zina ta yi ta haife ka, da ta ɓata maka rekod. Duk wanda kaga yana harkar zinace zinace, so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan ɓacin zuciya, ya jefa su a cikin wannan damuwa. Shi yasa idan ka dubi Alkur'ani, yadda Allah ya yi mu'amala da mazinata ya sha bamban da yadda ya yi mu'amala da kowane mai laifi. Duk hukunci a ƙur'ani, idan Allah ya zo zai yi nasku, zai shafe wani hukunci a canza da wani hukunci, to za ka samu galibi wadda aka shafen, wadda za a kawo ya fi shi sauƙi. Satin da ya wuce ai mun karanta ta kaba da shekara guda Allah ya ce kowace mace ta yi, sai aka shafe aka mai da shi wata 4 da kwana 10. To mazinaci shi da aka shafe nashi ƙara azaba aka yi aka yi. A farkon al'amari, idan an kama mazinaci ko aka kama mazinaciya ko aka kama mazinaci da mazinaciya, hukuncin da Allah ya musu shine a kama su, a nemi ɗaki a kule su. Allah ya ce kar ku buɗe su sai ran da suka kwanta dama. Allahu akbar. Allah ya san mazinaci. Idan aka kama mutum mazinaci, farkon hukunci a musulunci da Allah ya musu, ya ce ku kama ta ku kule ta. Idan babanta bai da lafiya, bai halatta a buɗe ta ta je ta duba shi ba. In kaninta bai da lafiya, bai halatta a buɗe ta ta je ta duba shi ba. Duk matsayin zumunci a duniya, Allah ya ce ku kule ta, kar ku yadda ku sake ta. Allah ya ce sai ta mutu. Shi Allah ya san dalilin da yasa ya ce a kule su. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallati atina alfahishata min nisa'ikum. Allah ya ce waɗanda suke zakke ma alfasha daga cikin matanku, ma'ana waɗanda suke zuwa su aikata zina daga cikin matanku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce to ku nemi shaidu huɗu ku kafa akan tabbatar da cewa sun yi zina. Dama shaidun zina shaidu ne guda huɗu. Fa in shahidu, Allah ce idan shaidun nan suka tabbatar da cewa an kama waɗannan matan sun yi zina, fa amsikuhunna fil buyuti, Allah ce ku tsare su a cikin gida hatta yatawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su, aw yaj'alallahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hukunci ba wannan ba. Allah ya ce ku kama su ku kule su.
Kar ku bar shi yawo a cikin gari. Wallazani ya'tiyaniha minkum, wallazani ay azani wazaniya. Allah ce da mazinaci da mazinaciya wadda suke zakke wa zina a kama su, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su, ku ɗebi ruwan kwatami ku kwara musu, ku tsarta musu yawu. Fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Babu inda Allah ya zo magana akan mazinaci ka samu sauƙi akan maganarsa. Fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Jama'a, duk abin da aka ma mazinaci, duk abin da al'umma ta ma mazinaci, wallahi ba ta rama abin da ya mata ba. Duk abin da aka ma mazinaci, wallahi ba a rama abin da ya ma al'umma ba. Idan aka kama mazinaci ya yi zina, aka kama mazinaciya ta yi zina, ma'aramin sai a daɗe shi, rabinsa na bisne, rabinsa na waje. Sai shugaba ya ayyana waɗanda za su jefe shi, sauran jama'an gari sai su yi dandaso a zo ana kallonsa, ana jifa. Idan wani ya jefa sai ya fasa mishi ido, sai tausayinsa ya kama ka. Allah ce kai ma taka za ta same ka a ranar alkiyama. Malam, ka koma ka yi tadabburin Alkur'ani, ka tuna yadda Allah yake Ar-Rahmanur Rahim. Kyan wafi wata ta yi sanadiyar mutuwanta, Allah ya kai matan wuta. Ka duba tausayi na Allah. Wani mutum ne aka ce a jefe shi, an fasa mishi ido, ko an fasa mai fiska, ko an fasa mai hanci da dutse, sai tausayinsa ya kama ka. Allah ya ce kai ma ka yi mishi laifi. Tausayinsa zai kama ka ne don baka san me yake muku a cikin environment ɗinku ba.
Allah saka wa.
Amin. Jama'a, muna fahimta? Kar tausayinsu ya kama ku. Idan an zo ana jefe mazinaci, idan da za a jefa, a jefa, a jefa, a jefa har can, shikenan sai ya kwanta kamar ya mutu. Idan aka zo za a cire shi, sai aka ga ya motsa, to ba cire shi za a yi a bar shi ya karasa ba, duwatsu za a sake ɗiba a ci gaba da jifa sai ya karasa. Ko hannunsa ya motsa, duwatsu za a sake komawa a ɗiba a yi ta jifarsa har sai ya bar duniya. Jama'a, wannan hukunci kawai da Allah ya yi ma wannan, ku kun san ba ƙaramin fajiri ba ne. Ba ƙaramin fajiri ba ne. Malam, ba fa zina ba, ba fa zina ba, ƙazafi. Wani ya jefi wata da zina, wani ya jefi wani da zina, sai aka ɗauko labarin aka kawo muku, sai kuka yaɗa shi, kuka tattauna wannan ƙazafin, kuma kuka watsa shi. Allah ya ce a cikin ku kowa a mai bulala 80. Kai ka san dalili? Wannan yarinya da kuke maganan zina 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 a gefen nan, taɗin ne ya muku daɗi, uwar wasu ce. Wannan maganan ku zai iya hana 'ya'yanta sakewa a cikin gari, zai hana 'ya'yanta sakewa a cikin gari. Allah ya ce wala ta'kuskum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kar tausayin su ya kama ku cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa laysa azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin. Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa uku Allah ya hada musu. Abu na farko ya ce a jefe su, mafi munin kisa daga cikin kisa da za a yi wa mutum. Na biyu ya ce kar tausayin su ya kama ku. Na uku ya ce yadda suka ɓuya suka yi zinan, a gayyaci jama'a kowa ya ga hukunci. Babu wadda da aka zo mishi haddi Allah ya ce a haɗa mishi wannan hukunci. Abu na farko, kar a ji tausayinsa. Abu na biyu, a tara jama'a su ga haddin. Abu na uku, kar kuma tausayin kowa ya kama shi. Zina jama'a, haɗarinta ya fi kowane irin haɗarin laifi a cikin al'umma. Shi yasa da Allah ya zo a cikin Alƙur'ani sai ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba cewa yayi ba kar ku yi zina. Hanyar da za ka yi kiliya da zina Allah ya ce kar ka bi.
Shi da ya yi ka, shi yake baka wannan shawara, shi yake baka wannan umarni. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba. Inda za a samu barbashin zina, Allah ce kar ku yi kusa da wannan wajen. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina alfasha ce. Allah ya ce hanya ce mai muni, ya munana a ce rayuwar mutum tafarki ne na zina, tafarkin ya yi muni. Nasiha zuwa ga mazinata masu bin 'ya'yan jama'a ko matan mutane, ku ji tsoron Allah, ku tuna alaƙar ku da wadda ya halicce ku, ku tuna wannan abun Allah bai so, ku tuna in ba ku ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku bi Allah ba, Allah ba zai bi ku ba. Ku ji tsoron Allah, ku tuna tsayuwarku a gaban Allah, ku tuna matsayin amanar Allah na al'ummar manzon Allah a kanku. Mazinaci, abu na farko da yake shine wani environment ne, wani society ne, wata al'umma ce yake so ya durkusar da ita ƙasa. Babu walakanci mafi muni da za ka ma ɗan adam a duniya kamar ka yi zina da uwarsa. Malam, da a shigo gidanku ana maka jaji, waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka, gwanda a shigo gidan ana maka jaje uwarka ta mutu, ya fi ko bai fi ba? Ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa? Da a shigo gidanka ana maka jaje waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka, gwanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu. Ba walakanci a duniyar da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da uwarsa. Ba walakanci mafi muni da zaka ma ɗan adam kamar ka yi zina da ƴarsa. Babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da matarsa. Duk wadda ka yi zina da ita a duniya, ɗayan ukun nan ka yi. Wani mutum ne zai rayu, wataƙil mai anguwa ne, wataƙil malami ne, wataƙil mai kuɗi ne, wataƙil mutumin kirki ne, bawan Allah. A tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa. Ko kai zina da ƴarsa, ko kai zina da matarsa. Ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke yi, da matan aure suke. Malam, ka tuna ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka, ran da matar aure zanin da za ta cire din wani ne ya saya mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi. Matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani zina da matar aure yake. A hadisin Muslim, annabi ya ce wadda ya zina da matar aure, idan an je an tsaya a filin alkiyama, bayan an mai hisabi, an tara ayyukansa na lada da na sharri, sai a kira mijin matar a ce mishi, wane ya yi zina da matarka, ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Annabi sai ya juya ya kalli sabansa ya ce, kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a, mun fahimta? To wani zinan da matar aure yake. Ku tuna cin amanar al'umma da kuke yi, ku tuna irin ɓata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummarku. Wannan yarinyar wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan. Malam, durran da ta tuna ta taɓa zina, yau tana da 'ya'ya da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta kyasta ma kanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na bankwana da al'ummarsa, Allahu akbar, lokacin da ya tsaya a Arfa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajjin, Ya ce ku biyo ni mu je mu yi aikin haji, ku zo ku ga yaya zan yi aikin haji. Ya ce wataƙila ba za mu sake haɗuwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin haji, annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi. Malam, daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin haji da shi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annabi ya ce inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum. Kar ku yadda ku taba, haramun ne akan junanku. Ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani. Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani jinin ɗan uwanku musulmi, dukiyar ɗan uwanku musulmi, mutuncin ɗan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi ya ce kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya kamar a ce maka yarka ta yi zina? Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wad-Dawa ya ce da labari ya zo maka an yi zina da yarka, ya ce gwanda labari ya zo maka an farɗa yarkan an kashe ta. Alhaji, da yau a zo maka da yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta, saboda an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar 'ya'ya da kuke ci. Waɗannan yara da kuke zina da su za su zo su haifi 'ya'ya, za su yi jikoki. Ku tuna walakancin da kuka ma 'ya'yansu da jikokinsu. Abu na biyu, cutar da al'ummar gaba ɗaya. Al-Imam al-Munziri ya fidda hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Annabi ya ce idza zahara zina, idza zahara zina fi qaumin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Annabi ya ce idan zina ta bayyana, idan zina ta yadu a cikin waɗansu mutane, idza zahara zina fi qaumin, idan zina ta yadu ta bayyana a cikin mutane, faqad ahallu bi anfusihim azaballahi. Annabi ya ce to wallahi sun sayo azabar Allah da kuɗinsu. Idan zina ta yadu, wani na zina a waje kaza, ana zina a waje kaza, ana zina, annabi ya ce wallahi mutane sun lale kuɗinsu sun sayo fushin Allah, sun lale kuɗinsu sun sayo azabar Allah makansu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma zahara zina fi qaryatin, babu dama zina ta bayyana ta yaɗu a cikin wata alƙarya illa azinallahu bi halakiya, face Allah ya yi izinin halakar wannan alƙarya din. Ma zahara zina fi ƙarya, ya ce babu yadda za a yi zina ta bayyana a wata alƙarya, zina ta yaɗu a cikin wata alƙarya, illa azina Allahu bi halakiya, face Allah ya ba da izini ƙasan alƙaryan ya mutu, amfani ya daina albarka. Illa azina Allahu bi halakiha, albarkan aure ya fita daga cikin gidajen aure. Illa azina Allahu bi halakiha, albarkan yara ya fita daga cikin su, albarkan kasuwa ya kare. Duk alƙaryan da zine bayyana a cikinta, annabi ya ce Allah kan ba da izini mahalakar wannan alƙaryar. Kasuwa ta lalace ta gagara albarka, noma ya lalace ya gagara albarka, yara su tashi babu albarka, aure ya zama babu albarka. To wannan daga cikin abin da mazinata ke haifar ma al'umma. Abu na uku, mazinaci bashi kake ci, bashi ne, bashi kake ci. Al'imamu Shafi'i ya ce zina bashi ne, masu biya maka ‘ya'yanka mata. Amin. Imamu Shafi'i ya ce zina bashi ne, in kai ka ci bashi, wa zai biya bashin? Ya ce ‘ya'yanka mata da ka haifa su da su biya maka wannan bashi.
Imamu Shafi'i ya ce idan kai zina da dirhami 1000, to kai in an zo yi da naka a kyauta da a yi. Wallahi mana ka duba irin zinace-zinacen da ake yi yanzu, idan ka kasa 'yan mata da suke zina kashi 10, kashi 7 wallahi kyauta ake zina da su. To shekarun baya da suka shuɗe baka isa ka yi zina da karuwa baka da kuɗi ba. To yanzu 'ya'yan galibin waɗannan sun zo suna biyan bashin ne. Allahu akbar. Firasa ta bayin Allah kenan. Imamu Shafi'i ya ce idan ka ba da 10,000 kai zina, to kai idan an zo zina da yarka ko naira 10 ba za a bata ba, domin biyan bashi za ta yi. Ka tuna, ka tuna 'yan matan da kake bin kansu, ka tuna yaran da kake bin kansu, ka tuna matan da kake bin kansu. Abu na farko, ka duba musifar da zaka jefa zurriyarsu a ciki. Abu na biyu, ka duba masifar da zaka jefa al'umma a ciki. Abu na uku, ka duba masifar da zaka jefa 'ya'yanka mata a ciki, domin su da su biya maka wannan bashi, su da su biya maka wannan bashi. Wallahi tallahi sai ka biya wannan bashi. Imamu Shafi'i ya ce kuma 'yarka mace ita za ta biya wannan bashi. Allah ya samu dace. Abu Islam yake cewa mazinaci babu wadda ya rena Allah irin mazinaci. Cikin littafinsa Al'aqidatu awwalan law kanu ya'lamun, ya ce matar nan baka so ubanta ya ganku, baka so mijinta ya ganku, baka so ɗanta ya ganku, amma wadda ya halicce ka ya halicce ta shi baka damu ya ganku ba. Yace wannan karantar da Allah ne, kaskantar da Allah ne. In dai mijinta kana ɓuya ya ganka, ɗanta kana ɓuya ya ganta, mahaifinta kana ɓuya ya ganta, ya ce amma wadda ya halicce ta baka damu ya ganka ko kare ganka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye mutuncinmu da addininmu. Haɗari ne, jefa rayuwa ne a cikin halin kakanikayi, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikayi, jefa rayuwa ce a cikin halin kakanikayi, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikayi. Don Allah, don Allah manema mata, don Allah masu bibiyan 'ya'yan jama'a, don Allah ku ji tsoron Allah ku daina. Don Allah ku ji tsoron Allah ku tuba ma Allah. Don Allah ku tausaya ma al'ummarku. Don Allah ku tausaya ma al'ummarku. Don Allah ku kawo ɗauki ma addininku. Wannan tafiyan wargaza al'umma take, saukar da fushin Allah da azabar Allah take yi. Nasiha ta biyu zuwa ga su mata. Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan mace ta san zina, in an ba ta duniya da abin da ke cikin duniya ba za ta yi zina ba. Zinan ya mace, zinan ya mace abu na farko da yake haifar mata warware mubaya'arta ne da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Daga inda mace ta yi zina ta warware mubaya'arta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubaya'ar da ta yi wa Allah, za ta ji za ta bi. Ai mubaya'a wa manzon Allah mubaya'a wa Allah ne. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Allah ya ce waɗanda suke maka mubaya'a wa Allah suke yi wa. Idan mace ta yi zina, mata ku ji, idan mace ta yi zina ta raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ta warware mubaya'arta da ke tsakaninta da Annabi Muhammadu. Hadisi ne Imamu Tabari ya fitar da isnadi ingantacce. Nana Aisha ta ce lokacin da aka zo ake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga dandason mata su ma sun zo mubaya'a wa manzon Allah. Annabi har zai karɓi mubaya'ar su, Allah sai ya ce a'a, kar a karɓa, ga waɗansu sharuɗa a gaya musu. Idan sun yadda sun karɓa da waɗannan sharuɗa, Allah ya karɓi mubaya'arsu. In ba su karɓa da waɗannan sharuɗa ba, Allah bai karɓi mubaya'arsu ba. Wacce kuma ta karɓi mubaya'a da waɗannan sharuɗa, ta je ta warware wani sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗa, ta warware mubaya'ar da ta yi wa manzon Allah. Nana Aisha ta ce sai ga mala'ika Jibril da ayoyin ƙarshen suratul Mumtahana. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن.
Allahu akbar. Allahu akbar.
ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a, Allah ya ce ka karɓi mubaya'arsu. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan sharaɗin ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Idan ta je gun boka, ta warware mubaya'arta da manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, yubayi'inaka, za su yi maka mubaya'a, to ka karɓi mubaya'arsu akan sharaɗin Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, kuma ba za su yi sata ba. Take abun Hindu sai ta ce manzon Allah, ni fa mijina Abu Sufyan yana da ƙauran abin hannunsa, bayi bani abin da zai wadace ni da ‘ya'yana na girki, shin zan iya tsakura a bayan idonsa in ƙara? Annabi ya ce e, khuzi ma yakfiki wa baniki. Saboda ta ji daga cikin sharaɗin mubaya'ar akwai sata, inda aljihunsa ta sa hannu ta cire kuɗinsa, ta warware mubaya'arta da manzon Allah. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, ba za su yi sata ba. Sai Allah ya ce wala yaznina, kuma ba za su yi zina ba. Zina warware wannan mubaya'ar ce. Zina warware wannan mubaya'a ce. Wacce ta yi zina ta warware mubaya'ar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubaya'ar da ta yi wa Allah akan za ta ji za ta bi. Mata ku ji abu na biyu, duk wacce ta yi zina ta ɗauki takaddan tarihinta ta mutsuka ta yadda shi. Idan mace ta yi zina ta mutsuke tarihin rayuwarta ta jefar da shi. Idan mace ta yi zina ta yaga takaddan tarihin rayuwarta. Nana Maryama alaihi salam, mamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana ta taɓa fita daga cikin masallacin da Annabi Zakariya yake kula da ita. Aran makaranta mana wasu fil kitabi Maryama.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, Allah ya ce ka ambata wa al'ummarka Kissar na Maryama a cikin Alkur'ani, idin tabazat min ahliha, ai i'tazalat min ahliha, lokacin da ta fita daga cikin jama'arta makanan sharqiya, ta kama hanya ta yi can gabar, ta fita daga cikin masallaci. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta shiga shamaki tsakaninta da mutane, ma'ana har ta shiga wani wajen da ba a iya ganinta. Tana shiga wannan wajen, Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata ruhinmu. Ruh shine mala'ika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce sai muka aiko mata mala'ika Jibril, fatamassala laha basharan sawiya, sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa, sai ya nufo ta. Da ta ga wannan mutumin inda take ya nufo, kalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, ina neman tsarin Allah da kai in kana tsoron Allah, don Allah ka koma. Saboda ita ta san sharrin zina. Kawai da ta hango shi yayyo wajenta, kalar ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari, ina neman kariya a gun Allah ya tsare ni daga kai, in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah. Ta ce mishi malam don Allah ka koma, don girman Allah ka koma. Allahu akbar. Saboda ta san fentin da zai mata, ta san fentin da zai mata. Baiwar Allah, idan kika fahimci wani dan iska ne, ko da a cikin anguwanku ne ko makwabcinku ne, kika fahimci fasiki ne, ko gaisuwa karki yadda ya shiga tsakaninki da shi. Idan kika fahimci a makarantanku wani fasiki ne, kika fahimci ɗan iska ne, a anguwanku kika fahimci wani fasiki ne, ɗan iska ne, karki yadda ko gaisuwa ya shiga tsakaninki da ɗan iska, zai shafa miki wani fenti da duniya ba za ta iya goge miki ba. Ko gaisuwa karki yadda ya haɗa ki da shi, yayi hidimarsa, ki hidimarki. Ƴan uwa muna ji? Idan kika fahimci mutum fasiki ne, ko ina kwana karki yadda ya haɗa ki da shi, karki yadda ya haɗa ki da shi, zai miki tabo, tabon da baya warkewa. Fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka, tace ina neman tsarin Allah da kai in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah, don Allah ka koma. Kana sai ce mata innama ana rasulu rabbiki, ni ai dan aike ne daga ubangijinki, li ahaba laki gulaman zakiya, Allah ya aiko ni ne in baki wani tsarkakakken da. Kana tace anna yakunu li gulamun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Kana tace anna yakunu li gulamun, ta yaya ɗa zai kasance gare ni, walam yamsasni basharun, wani namiji bai taɓa kusata na ba, walam aku bagiyan, kuma ni ba karuwa bace. Suka tattauna da mala'ika Jibril, ƙarshe ya mata busa wadda ya zama sanadiyan samun cikinta. Nana Maryamu sai gata da ciki, tana cikin tafiya sai naƙuda ya tashi. Lokacin da naƙuda ya tashi, Allah ya ce fa aja'a hal makhadu.
جاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا.
Allahu akbar.